الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا biyar ga watan al-Muharram, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan 7 shekara 2024, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba a wannan layi na Hausawa Road, inda muna gabatar da karatu dama a cikin littafin Sifatul Mar'atul Muslima, sifar mace musulma, a fi dau'il kitabi was sunna, na babban malama Ummu Usama binta Ali al-Abbasiyya. A kawai zan dai amfani da wannan damar in yi wani abu saboda yanayin da muke ciki a yanzu. Ina fatar an fahimta. Akwai ‘yar uwa da za ta yi aure, Allah ya sa ma auren albarka, Allah ya sa a ce gara da aka yi, wa'inda kuma ba su samu ba Allah ka ba su, wa'inda suke cikin jarabobi tsakaninsu da mazajensu Allah ka kusan masu da jarabawa, wanda kuma matsaloli ba su shigo su ba to muna roƙon Allah ta'ala Allah ya sa ka da matsaloli su shigo. A ko shakka babu, a tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya na halitta, ya halicci dangogi guda biyu, negative da positive, namiji da mace. Kuma ina so ku fahimci wannan ƙa'idar, ba wai a cikin jinsin mutane ne kaɗai Allah ya yi namiji da mace ba. Yanzu hatta inda muke zaune a yanzu, wutan NEPA da kuka ga ta kawo wanda kuke samun haske ko iska, ba ta kawo ba sai da aka samar da nau'i guda biyu, akwai negative akwai positive. Shi yasa za ku ga dole akwai jar waya da kuma baƙa waya. Wannan yasa Allah ya rantsuwa da shafa'i da wuturi. Da haka malamai suka ce shafa'i shine abu wanda yake ƙwaya biyu, wuturi kuma shine wanda yake kawai ƙwaya ɗaya. Da haka za ku ga kowane irin abu yana da kishiyarsa a matsayin namiji da mace. Da haka mutum ya ce sama, dole sama tana da kishiya, ita ce ƙasa. Da haka dare yana da kishiya, shine wuni. Saboda haka haka Allah ya tsada. Haka sai ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. A kowane irin jinsi na halitta da muka tashi haka muka halicci nau'i biyu, akwai namiji akwai mace. Hatta wannan shukokin da kuke gani, su mangwaro, su ayaba, su apple, su kankana, su waye, duka wannan nau'in da kuke gani yana da negative da positive. Shi yasa mutum ya rashin sa'a ya shuka mangwaro a gida, ya shuka namiji, to sai dai ya sha inuwa kawai, baki baki kawai zai tare ma gida, ba abin da zaka amfana da shi in ba inuwa ba. To don haka a ƙarƙashin wannan ya zamanto a mace a tsarin da Allah ya na rayuwa tana buƙatar namiji, sannan kuma namiji yana buƙatar mace. Da haka shi yasa da Allah ya aljanna sai ya kawo Annabi Adamu, sai ya saka a cikinta, bai bar shi shi kaɗai ba, sai da ya ƙirƙiran masa mata daga wani sassa na jikinsa, ita ce Hawwa'u, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato a wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Da haka kalmar uskun zama ne wanda yake yana da alaƙa da natsuwa. Don haka maskan da kuke jin ana cewa jam'insa shine masakin. Ba a kiran guri a ce masa maskan sai idan kana zaune a gurin akwai natsuwa tattare da shi.
Da haka mun sha faɗa muke cewa a isti'imalin Ƙur'ani a Hausa ne da yake muna da talaucin kalmomi ba irin Larabci ba. Imar'atun idan mun zo fassara mu ce mata, zaujatun mata, sahibatun ma sai mu ce mata. Amma akwai bambanci tsakanin imar'atun da zaujatun da sahibatun. Tunda Ƙur'ani ya bambanta su wajen isti'imalin amfani da kowace kalma, to duk lokacin da kuga an ce wa mace imar'atun akwai dalili, in aka ce mata sahiba akwai dalili, haka in aka ce mata zauja shi ma yana da ainihin wato dalili. To sai muka samu kanmu a cikin wani yanayi. Shi yasa za ku ga hatta lokacin da Allah zai saukar da ruwan tufanu bayan da aka fusata shi, to sai da aka ce wa Annabi Nuhu ya ɗauki kowane irin jinsi na halitta, namiji da mace. Haka duk wata halitta da kuga ta ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa, to bata ci gaba da wanzuwa ba a doron ƙasa sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka ɗauki jinsin namiji da mace a cikin wannan halittar. Allah ya ce qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn. Saboda haka Allah cikin hikimarsa ta fuskar halitta sai namiji mutum ya mace mutum. Wani gurin aka yi musharaka, abinda namiji yake da shi mace tana da shi, wani gurin aka raba, akwai abinda wato namiji yake da shi mace ba ta da shi, akwai abinda mace take da shi namiji bai da shi. Wani wajen aka yi musharaka ta fuskar aiki, akwai abinda namiji na iya yi mace na yi, sannan aka raba aiki, akwai abinda namiji ne ya kamata ya yi mace kaɗai ba ta iya yi. A ƙarƙashin wannan ne ya zamanto wannan kiraye-kirayen da Turawa suke muku yanzu, suna ce muku wacce kan do woman can do better. To wannan maganar banza ce, ƙarya ce. Maganar banza ce take fita daga bakin mutanen banza. A cikin kunan duk wacce ta taɓa haifan namiji da mace ta shayar da su, tun daga tsarin ɗaukar cikin da haihuwa da shayarwa, ta san akwai bambanci yadda Allah ya faɗa ya ce wa laysa zakaru kal unsa. Mace ba daidai take da namiji ba ta wasu ɓangarori na ainihin wato halitta. Wannan yasa za ku ga cewa raba aikin da ya yi ne yasa kuka ga duk wata magana da za ku gani a ce muku wata mata wai ana samun annaba mata, ba gaskiya ba ne. A'a, amma tare da haka kuma saboda raba aikin da Allah ya, duk kuma wani namiji da ko gani a duniya a matsayin sa na annabin Allah, kuma mace ce ta ainihin wato kawo shi duniya. Yanzu ƙungiyoyi suna nan an kakkafa su na kashewa mata aure da fito da su kan titi. Kwanan nan aka fito da wasu ko bokarewa ne ko menene, wani abu dai something like that zai irin wannan, da ma'anan za a fara kiraye-kiraye ana buƙatar mata su bokarewa mazajensu, saboda haka bautar da su ake yi da wani abu makamantan irin wannan. So a ƙarƙashin wannan nake so in ɗan yi tambihi gwargwadon lokacin da ake da shi. Shi aure asalan bai kamata ya zama matsala ba ga namiji da mace, sai idan hanyar da aka bi da yadda aka haɗu ne ya haifar da matsalar. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya sa cewa ba wata hanya da aka yadda a ci gaba da producing ɗin ɗan adam nagartacce a doron ƙasa in ba ta hanyar aure ba. Amma ku yanzu ba za ku gane karatun da nake ba yanzu, wasu daga cikinku ko dukanku. Duk wacce ba ta samu kanta a cikin jarabawar da mamarta ta kawo ta duniya ba ta hanyar aure ba, wala ba za ta gane cewa ba aure yana da muhimmanci. Amma ku samu yarinyar da aka kawo ta duniya ba ta hanyar aure ba, kuma ya bayyana gare ta, kuma ya bayyana ga mutanen da take rayuwa da su, wala za ta faɗa muku irin damuwar da take ciki na jarrabawar da ta samu kanta ta zuwa duniya ta wannan hanyar. Saboda haka duk yarinyar da Mamarta ta tsare mutuncinta ta kawo ta duniya ta hanyar aure, to ta gama rufa mata asiri. Da haka ya zamanto a ƙarƙashin wannan nake so ku fahimci yanzu maza na kuka, mata na kuka. Me nake nufi da maza na kuka, mata na kuka? In ka samu taron mata kullum banda zagin maza yanzu ba abin da suke. Namiji ba ɗan goyo ba ne. Kuma wata sai ta manta har da ubanta a cikin lissafin. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh? Don matar da ta ce namiji uba ne sai ta mutuwa, ba ka kuke faɗa ba? Eh? Su ma mazan haka in an taru complaint ɗin kenan. To yanzu da Allah wa'annan koke-koken da ake ce yanzu matsalan nan don Allah daga ina take? Shin mazan ne suka fi rashin kirki a yanzu ko matan ne suka fi rashin kirki? Ko akwai inda mazan ba su da kirki, akwai inda matan ba su da kirki? Wanne ne na uku? Mazan ne ba su da kirki yanzu ko matan ne ba su da kirki? Ko akwai inda mazan ba su da kirki, matan ba su da kirki? Daga ina matsalar nan take ne? A dole cikin ukun nan a zaɓi ɗaya. Na ƙarshen wanne? Matan akwai inda ba su da kirki, mazan ma akwai inda ba su da. To a haɗa waye fa rashin kirkin? Eh? To kin ji? Na yi lacca a Katsina. Na yi lacca a Katsina. Da na yi lacca a Katsina na jefa tambaya ne, na ce yanzu tsakanin maza da mata. Jiya na ga wani yana kuka, wata ta yaudare shi. Ya tara katin da ya dinga siya yana tura mata, da aka lissafa tsakanin katin wayar shi da nata kuɗin ya kai kusan miliyan 5. Shi ma haka ya faɗa, ya ce ga shi kuɗin da ta ci wallahi koma mashi bata ci kuɗin nan. Da ƙarshe ta ɗuɗɗura mai zagi, ta yi bulokin ɗin shi ko samun ta ma ya daina. Akwai wannan matsala. To bari in faɗa muku wata magana. Da yawa yawan ku kuka samu kanku a cikin kurakurai da wallahi farko yana buƙatar sai kun gyara. Ku gane wani abu, shi fa namiji bai kula da mace. Ban sani ba ko kun gane. Eh? Shi namiji bai kula fa da mace. Dan yanzu na daga cikin matsalar da ku kuka samu, kowace mace ta koma ta zauna tana jiran wai mijinta ne zai kula da ita. Wallahi namiji bai kula da mace. Shi namiji kula ake yi da shi, ba shi yake kulawa da wani ba. Allah ya sa kun gane. Lala nan cikin ku duk wacce take da miji sannan da ta haifi ‘'ya'yanta maza, wayannan ‘ya'yan mazan uban ne ke kula da su ko uwar ce ke kula da su? To wannan aikin fa da ita uwa take yi a matakin farko na kulawa da wannan ɗan namiji, shine muke ce muku kowa yana da nashi aikin. Akwai rufin asirin da matar mutum kaɗai ke iya mai, uwarsa ba ta iya mai. Haka ne? To da aka kai wani lokaci uwa ta gama nata, yanzu waye zai karɓa? Mata. To sai ya zamanto namiji yana buƙatar irin kulawar da uwarsa ta mai, matar ita kuma ta ɗorawa daga nan. To daga nan ne in ita mace ta kula da namiji irin kulawar uwa, to sai ya girmama ta irin girmamawar wa To sai kuka koma kowace tana jiran wai namiji ne zai kula da ita. Wannan to sai kun gyara. Eh? Akwai gyara ko? Kin yadda akwai gyara ko? To wallahi sai kun koma kun gyara. Ku gane kasance ai ana iya samun ɗaukar responsibility, nauyi da Allah ya ɗora mai, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Wannan duk ba shi ake magana ba. Kamar yadda kuna iya ganin ɗa ya kai wani mataki na rayuwa, amma da abin da ya shafi nauyin mahaifiyarsa yana ɗauke da shi, amma har yanzu ita uwar shi ke kula da ita ko ita take kula da shi? To wannan aikin shine abin da da yawa ya ƙwace muku. Sai kowace mace sai ta koma ta zauna, sai ta ce wai tana jiran namiji ne zai yi me, zai kula da ita. To wallahi tallahi ina faɗa muku gaskiya, shi namiji ba kula yake da wani ba, shi kulawa ake wa, shi kulawa ake da shi. In kun gane wannan karatun shikenan kun gane, in ba ku gane ba shikenan. Kuma na tabbatar da cewa yanzu da yawa daga wannan kalmar wallahi da yanku kun gane cewa ana zaune a cikin kurakurai. Malama, haka ne ko haka? To abu na biyu, jiya kai na so a ce don wannan waye da ita ke ɗauka, kuna kukan da yawa ana zaluntar ku, amma wallahi wani lokaci ku kuke zalunci kuma ku kuka ku ce an zalunce ku. Ku lura da wani abu yanzu, ko kun san cewa akan social media yanzu kafin ku ga case ɗin namiji ya kashe mace ɗaya, sai kun ga case ɗin mace ta kashe namiji 10? Why? Yanzu kwanan nan na gani a ƙasar Lebanon, wani ya ƙara aure, matar ta bashi sai da ya tafi gurin aiki, yana sama yana aiki, ta ɗauki pistol ta cika ta da bullet ya kai 15, kuma ta je mijin yana aiki ta sa, wallahi ba ta daina harbin shi ba sai da bullet ɗin ya ƙare. Mai laifinsa? Ya ƙara aure. In an zo inda mazan ba sa kyautawa, dole za mu faɗa cewa ba sa kyauta. Ai satin da ya wuce ai mun ba da misalai cewa responsibility da ake sakarwa maza mata yana ɗaya daga cikin asbab ɗin da ya jefa mata da yawa cikin halin da bai kamata a ce sun shiga ba. Muna yin kisa-kisai, ana kawo mana ƙararraki, muna ganin abin da muke gani, muna jin abin da muke ji. Kowace yadda Allah ya ce balil insanu ala nafsihi, ɗaya daga cikin matsalolinku shine kowace ta sa a ranta sai ta samu yadda take so, kuma na rantse da Allah ba wanda zai samu yadda yake so a duniya. Haka ne? Sana abu na gaba, kun ga kuɗin nan? Kun ga kuɗin nan? To ku ne matsalar kanku da kanku. Sannan duk duniya billahi lazi babu mai cutar mace kamar mace ƴar uwarta. Yanzu kwanan nan na ga wata suna rigima da wata, mijinta yana neman waccan zai ƙara aure, ita ta ce ba zai yiwu ba. To ta fito ta faɗa mata ƙarara cewa yanzu da ake yi wa'annan ƙungiyoyin na mace ta nemi mace, so kike mu faɗa harkan neman mata? Ta ce wallahi ba zai yiwu ba, ku zo ku kafa ku tsare ku ce ba wadda za ta shigo. Ai mazan Allah bai halicce su don ku kaɗai ba. Yanzu fa population ɗin da ake da shi a duniya fa, mata fa sun fi maza yawa. Haka ne? Kuma musamman masu buƙatar me aure. To ke kina ke kaɗai, wanda a gurin karatu na satin da ya wuce na faɗa ta ko da musulunci ce ya ƙara, amma da sharaɗi guda uku sai an cika su ko? Haka ne? To sai ku duba ku gani, ko dai ku samu mace wata za ta shigo ta tsaya ta ce ba za ta shigo ba, ko kuma ita ta wajen ta shigo ta ce sai ta ciki ta fita. Tsakaninku da Allah haka ake ko ba haka ake? Maimakon a'a, yanayin yadda aka samu kai, su matan a yanzu su taimaki kansu da kansu, su rage wa kansu wannan zafin kishin, su rage wa kansu cewa kowa sai ya samu yadda yake so. Ba za a samu yadda ake so ba in dai a duniya ne, musamman mu yanzu yadda al'amuran Najeriya suka zama. Kuma na ce muku Kowace mace yanzu ta je ta duba, bai wuce shekara 10 ba. Kuɗin buhun shinkafa ɗaya a yanzu shine kuɗin buhun shinkafa lokacin Jonathan guda 11 da canjin naira 2,500. To dan Allah ku je ku lissafa ku gani, kowace mace abin da mijinta yake samu ya ninku 11. Eh? Ta ba za a dinga rigima ba? Ai dole a yi ta rigima ai. Dole a yi ta rigima. Abin da bai kai na sakin aure ba kaga an yi me? An saki. Magana ta gaba da nake so in muku da take da muhimmanci. Akwai wata jiya bazawara ce, kuma ni na san rigingimun da ya faru tun daga farkon aurenta har auren ya mutu. Na san yadda mijin bashi da kirki. Kina zaune dai a gidan shi, zaki ci abinci mai kyau, zaki sha mai kyau, amma karen da duk kika mai wani abu da yake ƙaƙƙarfa ne, to bugun ki zai kan kamar Allah ya aiko shi wallahi. Sannan ba mutuntawa tsakanin shi da iyayenta da wani abu makamancin irin wannan. Wadda aka rigingimu sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, daga ƙarshe aure ya mutu. Da yana ganin gabaki ɗaya daga mutuwar auren ba na tsammanin ya wuce rabin shekara a yanzu. Dan da wannan wayan ne da na nuna muku saƙunan da ta turo mu. Abin da ta ce a faɗa muku, ta roƙe ni, ta ce dan Allah in isar da saƙonta a matsayinta na ‘ya mace, saboda na yi mamakin koke-koken da ta yi, kuma haka ne, kuma dama na san matsalolin suna faruwa. Amma ku iyaye mata ku koma ku je ku gyara matsalar taku ce. Ko kun san cewa yanzu wanda suka fi fuskantar barazana ta lalacewa bayan aure su ne zaurawa? Malama, eh? To, saboda matsala guda biyu, bari in fito muku karatun walihan ƙarara. Matsala ta farko, sau da yawa idan mace ta yi aure, in mace ta yi aure ta samu problem, kuka gane cewa matsalan nata ne, dan akwai waɗanda yake ba su da mutunci, duk abin da za a yi na tsare mutuncinsu a gidan mijin an yi, amma a zauna lafiya da su an kasa. Da wannan in ta je ta ɓallo auren ta dawo, to ku zura mata ido don ta gane bambanci tsakanin gidan mijin da gidansu. Yana daga cikin kurakuran da iyaye suke nuna ma 'ya'yansu cewa gidansu ya fi gidan mazajensu. A da a baya iyaye cewa suke yi a jahannamar gidan miji ta fi aljannar gidan iyaye, abinda suke cewa kenan. Amma yanzu ba haka ba ne. Uba ne zai iya kallon mutum ya ce in ka gaji da ita sakota, mu muna son ta ba mu gaji da ita ba. Kun lura? To Bahaushe ya ce rai ko ya ɓaci hankali bai kamata ya mai ba ya ɓata. Da akwai kuma waɗanda suna samun jarrabawa, an samu rashin kirki daga mazajen, an tabbatar ba laifinsu ba ne, har ƙaddara ta Allah ta gitta aure ya mutu. To idan mace ta dawo gida, kar a haɗa mata zafi biyu, ga zafin rashin kulawar namiji wanda ta aura ta fuskar mu'amala mai kyau, sannan ga zafin rashin mu'amala mai kyau a gidansu da ta dawo. Don wata yanzu matsalar farko da take faruwa, sau da yawa waɗanda suka samu matsala aurensu ya mutu, in suka dawo gida, ku iyaye zira musu ido kuke yi su je su nemi yadda za su yi da kansu. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba? Malama, wannan karatu ba haka yake ba? To wannan abun kuskure ne. Ku ji tsoron Allah a gyara wannan abu.
Anya kuna ganewa? Wallahi wannan abun matsala ne, kuskure. Cikin abin da take faɗa mu, ta ce akwai ƙawayenta yanzu wanda ta same su a system auren su ya mutu. Ta ce abin da suke faɗa mata, sun ce mata tare da ita tana da aikin da take yi, in wata ya ƙare tana karɓan albashi. Sun ce mata ta gama zagaye-zagayenta, ta gama kewaye-kewayenta, wallahi tun da dai ta fito, billahi lazi dole sai ta zo ta hakan system ɗinsu, dole sai ta lalace. Haka suke faɗa mata. Abu na biyu, kun gane? Dan cikin complaint ɗin da take mun cewa, kuma na san abin yana faruwa wani lokaci, in mace ta yi aure, in ta dawo gida sai iyayenta su sake ta kawai, shikenan. Wacce ya kamata a ɗauki nauyinta har yanzu sai ana jiran ta ɗauki nauyin wani. Kina iya ganin watakila uwarta ko ubanta a hannun ta yake tunanin zai samu wani abu, a ina za ta samu? Eh, kun fahimci matsalar? To wannan abun wallahi sai an gyara shi. Yadda da take ya ana ɗaukan nauyinta, ta je ta samu matsala, ƙaddara ce ba laifinta ba ne, to a yi haƙuri a ci gaba da ɗaukan nauyinta. Abinda da ake mata kafin ta yi mai aure, bayan ta yi aure ta samu matsala, a yi haƙuri a ɗora daga nan a ci gaba da ɗaya kenan. Sana abu na biyu shine a wa'inda suka yi aure, na faɗa ma maza jiya a gurin karatu, kuma ɗaya daga cikin ‘yan uwa ya zo ya yi ta'aliki, ya yi sharhi cewa wa'inda suka yi aure sun saba kwanciya da namiji, to maza advantage biyu suke take. Advantage na farko shine suna la'akari da na farko ga buƙatu na yau da kullum. Haka ne? Bahaushe kuma ya ce dama in dai baki ya ci, to ido kuma yana jin kunya. Da wanda ya baki, ya baki, ya sake baki, ya sake baki, gobe ma kina so a baki, ran da aka ce ga buƙata, da wuya ki iya rejecting din bukatan ɗaya. Sannan abu na biyu, ke ma a karan kankin ki dama kina da buƙata irin take ta ya mace. To wannan yana daga cikin matsalolin da mata suke fuskanta yanzu. Saboda haka idan mace tana gidan miji tana fuskantar matsala, ko fahimci in ta dawo gida, kamar yadda na faɗa muku na ce akwai abin da na rufin asiri mace mijinta kaɗai zai iya mata, to akwai kuma rufin asirin da mace mijinta ita kaɗai za ta iya wa mijinta, akwai abin da mace mijinta kaɗai zai iya mata. Sanda duk mace ta dawo gida ta ci abinci mai kyau, ta kwanta a guri mai kyau, ta sa kaya mai kyau, ko ga ta da waya ta riga ta riƙe, sha'awa zai motsa mata. Da Allah, sanda sha'awa zai motsa mata, babanta ko ƙanin babanta ko wan babanta ko waye zai sadu da ita a jikin? Babu. To ku iyaye, ina faɗa muku ku gane wannan karatun. Shi yasa hatta a cikin gidajen mazajenku da kuke tura ‘'ya'yanku su zauna zaman aure, akwai fa waɗanda da yawa fa suna fuskantar wannan matsala, amma ba sa iya fitowa su yi su faɗa muku, sai a ce wai mai ta rasa. Akwai abin da ta rasa, a dai faɗi gaskiya. So yanzu waɗannan ƙalubalen su ne ƙalubalen da waɗanda auren su ya mutu suka fito suke fuskanta. Da haka kuma wannan mas'uliyar ku iyaye ku ta shafa, kuma ku Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaya. An roƙe mu, an haɗa mu da Allah, an ce mu faɗa muku, kuma ni na faɗa muku, Allah ya zama shaida, kuma ku zama shaida. In ƴarku ta samu jarrabawa ta aurenta ya dawo, laifin ba daga gurinta ba ne, Allah ya kawo abu. To a yi haƙuri duk yadda za a yi a ci gaba da kula da ita da ɗaukar nauyinta, kar a sake ta A ce ta je ta nemo abin da za ta kare mutuncinta da shi, wallahi ba za a kare mutunci ba, sai dai a rasa ba, sai dai a rasa mutunci. Amma wadda ita ta je ta janyo rigimar, to a ta dawo kuma a ci gaba da ɗaukan nauyinta, a ɗaure maƙarya gindi. Gobe ma in wani auren ta sake ta ɗauki auren bashi da muhimmanci, sai a ƙyale ta har sai ta ɗauki me, har sai ta ɗauki ainihin wato darasi. Wannan shine abin da ya kamata a ce an yi la'akari da shi, an kula da shi, sannan an wato lura da shi. Don haka yana daga cikin abin da ya kamata a fahimta, kamar yadda na fara faɗa a farko, ko wacce ta je ta duba matsalolinta a gidanta, sannan ta ɗauki matakin ya za ta iya gyara matsalolin. Na sani akwai mazaje da yawa masu matsala, mu ma muna ciki tunda ba mu fita daga cikinsu ba. An fahimta? Amma dama Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai. Ya ƙi ya ɗauki rigar rashin kuskure ya samu wani mutum in ba manzan Allah ba. Yanzu a da ana ba da aure sadaka, ana yi ko ba yi? Me yasa lokacin da ake ɗaukan aure a bayar sadaka ‘yan matan suke da mutunci? Na je wani guri, wani yana da ‘ya'ya mata, so kuma yana so, akwai wayanda za ku ga suna da ‘ya'ya mata, suna so watakila su je su samu wasu su yi musu magana, su ce a zo in ana son ‘ya'yan za su baya, amma suna gudun kada matsala ta biyo baya. Sai na ce a'a, ai hanya guda huɗu ce a shari'ar musulunci ake bi wajen tabbatar da aure. Hanya ta farko sananniya shine namiji shi a karan kankin kanshi ya ga mace ya ce yana son ta. Wannan shine abin da aka fi sani a al'adance ko ɗaya kenan. Hanya ta biyu shine ita kuma mace ta ga namiji ta ce tana son shi, ba haramun ba ne. Dukkan kunan kun karanta a tarihi dalilin da ya kawo alaƙa ta aure tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija. Waye ya ga wani ya ce yana son wani? A wannan aibu ne gare ta? Ba aibu ba ne gare ta. Inda yake zama mushkila guda biyu ne, ko kuna da matsala. Ita mace tana da ‘yancin a ce ana son ta, ta ce ba ta so, ta rejectin, amma ita bata kai baka isa ba ta ce tana son ka, ka ce kana da uzuri. A ita inda ta riga ta kawo soyayya ya zama dole fa sai ka karɓa. Ita a kawo ta ture, in ta kawo dole sai an yi me? Shi ne na faɗa muku yana daga cikin son kan kenan. To amma sai ku duba ku gani tsakaninku da Allah, lokacin da Nana Khadija ta ga Annabi ta ce tana son shi ta yadda za ta aure shi, shin wani abu ta hango na duniya ko kyawawan ɗabi'un Annabi ne ya ja ta ji tana son shi? Saboda balma hasali lokacin waye yake da kuɗin? Ita take da kuɗin. Ku kuma ku duba ku gani yanzu, duk wanda mace ta hango ta ce tana so, tsakaninku da Allah kyawawan ɗabi'u matan ke hangowa su ce suna so ko akasin haka? Malama, to shi yasa dole a dinga samun matsala. Ko fahimci akasin? Shi yasa ko ga tun daga aure Annabi ya ce in ka tashi za ka ba da ‘yarka, sai ce ka ba mutumin kirki ɗayan biyu. Annabi ya ce in yana son ta zai riƙe ta, in bai son ta ba zai ci mutuncin ‘yarka ba, zai dawo maka da ita yadda ya baka. Saboda haka kowa ya sani a tarihi, yanzu fa akwai waɗanda ko addu'a ka ji suna yi suna cewa Allah ya ba su maza na gari, a gurin su fa namiji na gari wanda yake da kuɗi ba. To dan Allah ya za a zauna lafiya? So duk ko lokacin da mace ta ce tana son wani, Yau da gobe ya gane cewa ba Allah ba ne yasa take son shi, wani abu ne da yake da shi saboda shi take son shi. Tsakaninku da Allah tana da balu a idan shi? Ko tsakaninku da Allah? Kun ga babu. To wannan ita ce hanya ta biyu. To duk lokacin da kika hango mutum saboda kyawawan ɗabi'unsa ne yasa kika ji cewa kina son shi, barin kai kaina zuwa gare shi, kuma da izinin Allah abin da zai faru kenan, in yana son ki zai karɓa, in bai son ki ba zai wulaƙanta ki ba, ba zai ci mutuncin ki ba. Amma dama wani abu na duniya kika je kika hango shine yasa kika je kika cusa kanki, dole sai an samu matsala. Abu na uku shine ya halatta uba, kowa uban mace ko wanta wani babba haka, shi da kanshi ya tashi ya je ya samu wani a gida ya sallama da shi, sai ya fito ya ce ni ne wane, akwai ‘yata wance, in ma budurwa ko kuma ta taɓa yin aure ko mijin ya rasu ko sun rabu, na ga kai mutumin kirki ne, in kana so ka zo ka nema zan baka. Eh? Eh? Har uwan ma tana eh. Amma shi ma sharaɗi ya zamanto uban da zai je wannan ko ita uwar ya zama wanda za su ce zo ya aure yarsa, abin da suka hango tsakaninsu da Allah ya zamanto nagartarsa suka hango. Kun san yanzu duk abubuwan mu mun daina yin su dan Allah ne, sai al'amura suka yi me suka rikice. Eh? Shi yasa ko ga tun daga gurin auren annabi ya ba maza shawara, ya ba mata shawara. Su daga ciki aka ce ma'aunin guda biyu, abin da ake so ku auna shine man tardauna dinahu wa khulquhu, ya zama yana da addini yana da khuluq. Ba yadda za a yi mace ta ji daɗin zama da namiji lokacin da bai da ɗabi'ar da in kika yi abu ya dake ki, wani ma sai ya bismillah yake fara, ya zage ki, ya zagi iyayenki, ba dama ki abu sai ce yar matsiyata. To ta ina zama zai da kin ji mutum ya shigo gida gaban ki ya faɗi, can wani ma ɗan tashin hankalin sai ya fara ƙwallo da buta tukunna ko bokiti dan a gane cewa ga faɗan bala'i zai shigo gida ma. Ta ina zaman aure zai yi da haka? To wannan ya halatta. Saboda haka in babanki ya je samu wani ya ce ya zo, in kin yi ana son ki, abin da kawai zaki duba ki gani, shin wanda babanki ya ce ya zo mutumin kirki ne? In mutumin kirki ne to ba tallaki yake ba, an gane, mafita yake wa, mafita yake neman miki. Kuma da wannan ne haka sai da na Umar ya lokacin da yarsa Hafsa mijinta aka kashe shi a gurin yaƙi, shi da kanshi ya tashi yana neman mata miji, ya je samu wannan ya sallama da shi ya ce ya ta Hafsa kaza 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 da makamantarsa. Wannan kenan. To sannan sai na huɗu shine wani na iya haɗa wata ko wata ta haɗa wani, wannan ya halatta a shari'ar musulunci. To a wancan shekarun a baya ana ɗaukan 'yan mata aure a bayar da su sadaka. Tsakanin mai nan gidan yana da 'ya, sai ya ɗauka ya ci ya ba ɗan mai nan gidan. Kai wani ma yaron ko wanda zai yi auren bai ma nan, ya fita, eh? An gane? Zai dawo, sai dai a ce mai nan gidan ya ba da yashi kuma baban shi ya yi mai ya amsa. Wataƙila ita ma wacce aka bayar ba ta san sanda aka yi mai ba. An sha yin haka ko ba sha yi ba? Ya aka yi a wancan lokacin za a yi haka kuma a je a zauna zaman aure lafiya lau ba a samun matsala. Saboda wanda zai bayar dan Allah yake bayarwa, shi ma wanda ya karɓa dan Allah ya yi. To da wanda ya bayar dan Allah da wanda ya karɓa da yake duk Allah suke nufi, sai Allah ya makuwa mafita. Amma yanzu sai a zo a yi aure, sai ku an ce an biya sadaki kaza, wata ma an tashi kai ta banda akwati sai da za a yi mata sai a haɗa da mota, har da mota za a kai ta da kayan gabaki a kai. Amma da an yi aure Kafin rabin shekara auren ya lalace. Ta ina? Saboda haka gaskiyar magana, waɗannan matsalolin da muke gani, wallahi duk mu muke janyo shi. Mu mazan muna da namu matsalolin. To ya kamata in an zo a duba girman Allah a gyara. Sannan ku kuma kuna da naku matsalolin, sannan naku matsalolin sun fi yawa. Sannan ku ɗinnan da kankin kanku ku ne matsalar kanku da kanku. Yanzu na ba da misali, na ce yanzu idan za a yi aure, tsakaninku da Allah, wanda zai yi aure ne ya fi shan wahala ko wanda zai aurar da ya? Wanda zai aurar da ya. Haka ne? Shi yasa nake mai da martani ga wasu malama. Na ce ba zai taɓa yiwuwa ba iyayen yara su abin da ba sa amfana da komai, namiji abin da amfanin kanshi yake ƙarewa, sannan ku ce abin da zai amfanin ya koma kanshi haramun ne, bai kamata yi ba. Sannan su kuma iyaye abin da amfanin ba zai koma kansu ba, su kuma ku ce su ci gaba da yi. Ba zai taɓa yiwa ba. Yanzu idan namiji zai aure, in zai yi akwati guda 12, don Allah wannan akwatin in an kai ma yarinya gidansu kowa ya gani, rabe kayan ake a dangin su ko a'a in an tashi kawo ta da kayan ake kawo ta? In an ɗauki ɗaya ko wani ma sai aiko ya ce bai gani ba. Haka ne? Wannan kayan idan aka tashi kai ta daga gidansu, ba da shi ake tafiya ba gidansu, gidan shi? Da Allah wa yake amfani da kayan, iyayenta ko matar shi? To dan Allah ya za a ce abinda in matar shi ta yi amfani da shi bai dace ba, shi kuma kakkumanta za su siya gado da katifa da kujeri da tibin bango da firij da kayan kicin, har da shinkafa da manja, sai ka ce maye. Haka ne? Har da cincin ko? Har da miya ko? Eh? Dala su kuma iyaye idan suka yi wannan kayan, su suke amfani da kayan ko shi yake amfani da kayan? Shi yake amfani da kayan ko? To bari ku ji. Wannan abin yanzu da muke magana a kan shi, kun san ko su waye matsala? Ku ɗinnan yanzu ku ne matsala. Yanzu wannan abin da ake so a yi, na je ban daɗe ba kafin in tafi cikin zagayen da ne da na je Abuja. Akwai inda aka bani labari, wannan shine matsalar da ya faru. Wannan shine matsalar da ya faru. Shi yasa na ce muku duk duniya babu mai cutar mace kamar mace ƴan uwarta. Kun lura? To yanzu dan Allah, yanzu idan an zo da tsarin cewa idan za a yi aure a zo a saka sadaki, yanzu idan an zo wajen sadaki an ce da an ce an sa sadaki 200,000, 300,000, 500,000, wanda zai aure yarinya zai ga an matsa mai, sai a ce yarinyar kamar za a sai da ita. Haka ne? Amma tsakaninku da Allah, naira 200,000, 500,000 a kuɗin abin da za a yi na harkar aure, don Allah wani kuɗi ne? Ba wani kuɗi ba ne. Eh? 200,000 yanzu da an sai katifa canji ya rage. Ba canji ba ne ya rage? To su waye matsalar? Ku ne matsalar. Wataƙila za ku ce ta ina aka zama matsalar. Yanzu inda za a ce to yanzu idan an zo amma zabgi a ce in an zo saka sadakin aure kada a sa da yawa, kar a matsa, a sa ma naira 50,000. Kun ga dai naira 50,000 ba kuɗi ba ne ba? Amma namiji ya je yawa mace gado da kanshi, ya yi katifar, ya yi kujerun, ya yi kayan kicin, ya nemi kayan garar da kanshi. Ba matsi. Kaga yarinya kana so yi an gama, eh to shikenan sadakin naira 50,000 ne. Yanzu ma turu a ɗaura aure. Haka ne? To inda mushkilar take, Inda mushkilar take yanzu, idan aka ɗauki yarinya aka kai ta gida, wataƙila ko da mijin bai yi ba yanzu, yana jiran nan gaba in ya samu zai yi. Ku ɗinnan ku za ku fara yi mata gori. Za a ce ga ta nan ƴar matsiyata. Haka aka yi ne. Za ku ga idan yana da ƙanne maza ko yayye maza, ba zai taɓa samun matsala da wannan matan ba, don ba sabgar su bace, ba sa shiga. Amma dan Allah, suwaye za su fara zaman mata matsala? Mata. In yana da ƴan uwa, sawa'un ƙanne ko su, za su fara zama mai matsala. Wallahi abin da wani alaji ya ce mana kenan, ya ce akramakallahu, ko kuka yi mana wa'azi, kuka ce mana a cire al'ada cikin harkar addini. Da mijin ya zo neman ta, komai baban bai ba, kawai cewa ya kawo sadaki a ɗaura aure. Amma gashi nan yarinya yake nema ya bashi. Khalas, magana ta ƙare. To da aka je, da yake tana da uwar gida, haka ta dinga wa yarinyar nan gori. Yarinyar ta zo mai gida ta yi kuka, har aka kai inda uban ya ga ba zai haƙuri ba, kuma dama yana da kuɗi. To shi kenan sai ce a shi kan ba zai bari ba saboda wannan. Billahi lazi, ita ma da aka jibgo mata kaya. Ita ma haka ake ma wacce, sai a ce zo ki ga arziki yar matsiyata. Kun fahimci matsalar? To galibi za ku ga cewa wani lokaci samun auren matsalar aurarrakinmu yana da alaƙa da ku ne. Yanzu mutum da ya ɗauki matarsa ya fita daga cikin society nan, ya tafi ko Sudan ko Saudiya ko Kuwait ko Misira ya zauna, yana iya yin shekara 4, 5 suna zaune tare da matar shi ba su samu matsala ba. Saboda a society da ya je zai ga yanayin rayuwar da ake ta sha bamban da yanayin rayuwar da ya taso a cikinta. Amma ko kun san cewa yanzu yanayin da muka samu kanmu a ciki, idan aka waye gari duk matar da aka ga ta yi ƙoƙari wajen riƙe mijinta da kyau lokacin da raguwar mata suka kasa, haɗe mata kai suke a gida? Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba? In yana da wata ‘yar uwa ko ya ko ƙanwa, idan suna zaune a gida ɗaya da mahaifiyar shi ne, ta je nata auren ya samu matsala, in ta dawo ita kuma hankalinta ba zai kwanta ba sai ta ga auren wata ya samu matsala. Duk wannan yana daga cikin matsalar society nan da muke ci. Saboda haka ku ɗin nan da kuke gani, ina faɗa muku waɗannan matsalolin. Saboda haka ita in ya ce, ita za ta dinga ɗaukan maganganu ta tai ta komo tsakanin mamashi da shi, sai a zo a saka namiji tsakiya ya rasa yadda zai. Nan ga nauyin matar shi, ya rabo 'yar mutane da gidansu ya kawo wa gidan shi, nan kuma ga nauyin mai mahaifiyar shi. Wani abin ƙiri-ƙiri kana ji kana kallo rashin gaskiya ne, amma ka motsa abu ya zama wa, kuma kana bincika za ka samu asalin generating ɗin waɗannan matsalolin mata ne. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Kullum abin da ya kamata ina faɗa ma mutane, ina cewa da sharri da alkhairi da kuke gani ‘yan saƙo ne guda biyu. Billahi allazi la ilaha illahu, in ka aika su a koran da sai sun dawo. Idan kina da ‘ya, duk wacce take da wato duk wacce Allah ya kawo amanar ‘yar wata a ƙarƙashinta, to ki ƙoƙari ki bar ‘yar wata ta zauna lafiya. Idan ‘yarki ta ji wani gida, ita ma a barta ta zauna lafiya. Inda a ce mata yanzu akwai matan da ba za ki ga kishin da suke da matan ‘ya'yansu, na rantse muku da Allah za ku ɗauka kishiyoyi. Ta ci wancan nata zamanin, yanzu ta zo ta kafa tsakanin matar ɗanta dawa da ita. Saboda haka shi yasa wayannan matsalolin naku ne, ku ji tsoron Allah, ku je ku gyara. Mu mun faɗa muku gaskiya, ko baka ba ne malama? Allah ya sa mu dace. Ba mu fara karatu da wuri ba, sai sati mai zuwa za mu yi karatun littafi insha Allah.
Wannan aure kuma Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa a ci gara da aka yi. Wayanda suke da matsaloli a gidajensu, Allah ya kawo musu da matsala. Wayanda ba matsala a gidajensu, kada Allah ya kawo musu matsala. Wayanda suke so su yi auren nan ba su samu ba, Allah ka ba su. Wanda kuma suka samu, su yi haƙuri. Al'amura na rayuwa yanzu sun riga sun yi mai sun caccanza. Wani abun ba laifinku ba ne ku matan, wani abun wallahi ba laifin mazajenku ba ne, yanayi ne kawai Allah ya kawo aka samu kai a ciki. To duk wacce ta san mijinta yana iya ƙoƙarin shi kafin a shiga jarrabawa, sai jarrabawa ta zo ta sa abin da ake iya yi ba a iya, to a yi haƙuri za ta wuce. Amma wanda dama ko akwai ba a gane kan shi ya zama sahun keke, to kaga wannan kuma ya za a yi da shi? Kaga ba yadda za a yi da shi, tunda akwai mazan da suke sahun keke ne, ba a gane gabansu, ba a ganewa, ba a gane bayan su. To kun ga wannan ba yadda za ka yi da su. Saboda haka muna ba mata shawara a yi haƙuri a yanayin da ake ciki, sannan a kuma ƙara haƙuri. Allah ya ƙara mana haƙuri ga baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Kowa da buƙatunsa a gurin Allah, Allah ka biya mana. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Abinda muke jin tsoro na shari, Allah ka kare mu daga gare shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.